الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرته تأتي لنا بالزفر. الحمد لله، من أقول الله تبارك وتعالى da ya nuna mana wannan rana ta Laraba, yau muna 4 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 24 ga watan 5 na miladiya 2023. Cikin waɗannan littattafai da muke dubawa a wannan halka, yau za mu duba wannan littafi na Khulasatu Nurul Yaqin cikin sira ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakika rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cike take makil da ababen koyarwa na makarimul akhlaq na Sayyidina Rasulullah, wanda duk wanda ya kwaikwaya ya ɗabbaka to zai ga ci gaba a duniya da lahira kuma gaba ɗaya. Ina za a tashi?
نعم. الدرس السادس عشر.
Darasi na 16 a cikin wannan sifili na biyu ne ko?
نعم.
Shafi na nawa?
29.
Shafi na 29.
Wani kuma 32.
Daras na'am,
Wani bugun 32.
kai shafin ka nawa ne?
Ni shafi na 27.
27. Kai kuma fa a wata nusuka shafi na 32.
32.
Dangane da masu bibiya muke magana,
Na'am.
نعم.
ana magana ne da wanda suke bibiya waɗannan karatuttuka.
Na'am.
Kuma muna godiya dan jiya ma cikin dare Malam Awolu ya mun magana, akwai waɗanda su suna ta neman wannan Bulugul Maram ɗin tun daga farko farkonsa da wannan littafi Umdatul Ahkam tun daga farko farkonsa.
Na'am. Na'am.
Cikin dare ina jin wajen ƙarfe 1 ne ma ko ƙarfe 2 saura na ga magana tasa, sai da na nemo su na tura masa, domin ba wai iyaka waɗanda muke tare da su gaba da gaba muke isar da wannan saƙo ba, ana yi ne ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara saƙon zai je masa, ko a yanzu ko in an jima ko a duk lokacin da Allah ya so.
Na'am.
Darasi na 16,
نعم. حديث الإفك.
maganar ƙirƙirar ƙarya a dangantawa iyalan manzon Allah a shekara ta 5 ne.
نعم.
Daman dai mun yi wannan karatu a sama, karatu ne wanda ake ya zo a cikin ainihin matanin littafin na asali, wanda shi muke juma'a juma'a, in sati ya zo a yi attajir jami'ul usuli, in sati ya zo a sira. To cikin shekarun nan wajen shekaru wajen 5 haka ko makamancin haka, to sai yanzu aka zo daidai wannan gurin.
Mm.
To kuma ita wannan yanzu an zo gurin.
Na'am.
Su dai munafukai makiya manzan Allah ne, munafukai Ahlul kitabi musamman Yahudawa makiya manzan Allah ne. To makiyinka kamar yadda muka faɗa makiyinka ne, makiyin masoyinka makiyinka ne, masoyin makiyinka makiyinka ne. To a wannan labtu guda uku, duk yanda za a yi makiya annabi sai sun dinga kai farmaki ga sahabbansa, a ɓata ma sayyidina Abubakar, a ɓata ma sayyidina Umaru, a ɓata ma sayyidina Usmanu, wasu kuma su ɓata ma Sayyidina Aliyu, wasu su ɓata sharifai, wasu su ɓata iyalan gidansa kamar mataye, wasu su ɓata waliyai. Duk waɗanda ga hankoron su ɓata wasu mutane daga cikin waɗanda suka danganci manzon Allah. To ko sun ce su makiya annabi ne direct, ko ba su faɗa ba suna yin indirect, makiya annabi ne. Duk wanda kaga ƙoƙarinsa a cikin yana musulmi, ƙoƙarinsa kullum ya dinga nemo ƙazafi da sharri a janabin al'umman manzon Allah, ko ya dinga ƙoƙarin ƙwaƙulo sharri da ƙazafi a janabin sahabban manzon Allah ko iyalan gidansa ko sharifai ahlul baitihi, to wannan ƙiyayyarsa ga annabi ce ya ɓoye ta, baya son ya tafi kai tsaye ne. Wannan formula ce wadda mutum zai riƙe. Duk waɗanda ka ƙoƙarin su a cikin addini kullum ba alhairi a bakin su, ba fatan alhairi, sai neman wane yayi laifi kaza, wane yayi laifi kaza, an tono laifin wane kaza. To wai kai baka da laifi kai? Neman laifin ma da kake ta yi shi laifi ne shi kansa, shi neman laifin laifi ne.
Yau an munafukai sun rarraba kawunan al'umman musulmai, sun raba kawunan al'umman musulmai, sai musu, sai gardama, sai zagi, sai aibatawa, maimakon mu shagalta da abin da yake zai amfani mu duniya da lahira. Gaba ɗaya an bar aikin, sai zage-zage, sai musu. Duk wannan yana daga cikin tuggun munafukai. An yi walƙiya mun gan ku. Mu tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana walƙiya, mun gansu kuma mun gan ku na wannan zamani. So ake ka shagalta faɗin halin addinin musulunci, halin manzon Allah. Yanzu ko a shari'a za ga masu haikewa akan a discouraging din shari'ar manzon Allah, sai lokacin da aka yi zina in za a yi hukunci sai ce an yi laifin an zartar, ko wanda ya kisan kai. Amma waɗanda suke kashewa sun kashe dubun dubata miliyoyi lafiya lafiya, saboda sharrin munafukai ne makiya addini. Amma mutum ɗaya yanzu daga lokacin da aka fito da sharrin Boko Haram a Najeriya zuwa wannan shekara, dubun dubatan mutane nawa ne suka yi asarar rayuwarsu, wasu asarar gidajensu, wasu asarar gonakinsu. Amma da mutum zai zamana ya yi wani ɓatanci an ce an zartar masa da hukuncin kisa, to a nan fa za a zo su yi dafifi, sun san haƙƙin ɗan adam. Mun rasa sanin irin wannan haƙƙin ɗan adam. Kun kashe dubun dubata miliyoyi lafiya lafiya, amma an taɓa shari'ar annabi ko an yi wani abin da shari'ar alƙur'ani za a ɗabbaƙa, to nan ne ba za a ce mutum akwai ƴan humaraye nan za su zo su dinga cece ku ce. Ƙarya suke, munafukai ne, maƙiya addini ne. Ƙarya suke, Yahudawa ne, maƙiya addini ne, maƙiya manzon Allah ne. Wallahi mun ga su. Saboda haka dai kaji yanda munafukai harin su ga sahabban manzon Allah. Ai a waccan shawade shekarar ne aka gaigaya manzon Allah magana har aka saukar da suratul munafiqin. To ƙaryarsu ta ƙare, sai suka fada kuma ina za su haura, sai suka tafi gidan annabi, abin da annabi ya fi so bari su lalata shi. Sai ce ai matar annabin ma ba tsarkakekkiya ba ce. Kullum za ka ga halin munafukai kenan. Wani ma da kuke ganin tsarkakakke ne ba tsarkakakke ba ne, wani ma da kuke ganin waliyin ne ba waliyi ba ne, wa ya sani? Wai su tunda ba su zamani da shi ba, to na zamanin nasu ma ba ta suke. To kaga kafin ka yi an yi an dira gidan annabi sallallahu alaihi wasallam an jefa wannan shari. Hadisi da yake kenan magana sai da Aisha. Na'am.
خرج مع الرسول صلى الله عليه وسلم من نسائه.
Daga cikin mata manzo Allah ko ta bi manzon Allah yake, annabi in zai fita yana fita da iyalansa.
في غزوة بني المصطلق.
Wannan yaki na Banil Mustaliq.
السيدة عائشة.
Ita ce sai da Aisha, fa'ilin kenan. As-sayyidatu kharaja as-sayyidatu Aisha, sai da Aisha ta fita tare da manzon Allah, tana daga cikin iyalan annabi.
وأم سلمة.
Akwai sai da Ummu Salama ma a nan tafiya. Kaga a nan malam ya ƙara sharhi kenan. Eh, ya ƙara sharhi. Da sai da Ummu Salama.
وفي أثناء رجوع الجيش.
A cikin tsakiyar dawowa daga wannan yaƙi na Bani Mustaliq, cikin tsakiyar dawowar wannan rinduna.
مضت السيدة عائشة لقضاء حاجتها.
Sai da Aisha sai ta tafi dan biyan buƙatar ta. Nan ma biyan buƙatar sai kai dalla dalla. Tsuguno ake nufi ko bole? A to yanzu zamanin da za a ce wata mata ta zo ta ce da manzo Allah, ina so ka zo ka biya mun buƙata ta, wani gaɓotari ya fassara abin da shirme. To tun da abin ya zama yanzu gwarawa sun yawa, gwarun gwangwarasan suka yi yawa, sai ka yi dalla dalla. Wani yana sane munafunci ne, wani yana sane ƙiyayya ce. Tun da harkar buƙata yanzu ta zama sai an yi dalla dalla. Malam, sai da Aisha ta shiga can nisan daji don biyan bukatarta, bayan gari ko bayan gida ko tsuguno ko wawali. Wannan shi ake kira biyan buƙatar. Ehe.
ولما عادت.
Lokacin da ta dawo,
افتقدت إقدها.
sai ta nemi tsakiyarta ko ta nemi murjaninta ko a zamani ta nemi sarƙarta. Saboda su mata kayan ado ne, a ado aka halicce su. Kai namiji na ruwanka da sarƙa? Inda ba yan shirman zamani ba ga namiji ya sa sarƙa, wannan shirme ne. Annabi ya hana namiji diresin irin na mata, ya hana mata su diresin irin na maza. Sai dai in sutura ta yi istiraki, maza suna sawa, mata suna sawa, wannan sai a saki abin idlakan. Ai akwai suturar da mata suna sawa, maza suna sawa. Yanzu kamar silifas, Eh?
نعم.
Ai maza da mata duk suna sawa, amma akwai takalman mata kuma maza ba sa sawa. To kar mutum ya dinga istirakin haɗuwa a cikin abin da mata suka yi iktisasi da shi kadai.
نعم. فرجعت تبحث عنه.
Sai ta dawo tana neman wannan tsakiya.
وبعد أن وجدته.
Bayan ta samu tsakiyar, sai ta dawo inda aka yi sansani, aka yi zango, inda aka ɗan yi zango aka huta.
رجعت.
To su kuma su fi dirjiru sun yi gaba.
فرأت الجيش قد تقدمها.
Sai ta ga ayo ai rundunan ma ta su manzon Allah sun yi gaba.
فغلب عينها النوم.
Sai bacci ya ɗauke ta, ta tsaya a nan inda aka batta. Domin dama kamar yadda muka faɗa a karatun sama, muka ce karatun sama muna nufin karatun sati-sati na sifika, shine karatun sama. Ƙa'ida in ka ɓata inda aka san ka ɓata, ka tsaya a gurin, za a dawo a neme ka. To sai da Aisha abin da take nan kuma bacci ya ɗauke ta.
فنامت في الطريق.
Sai ta yi bacci akan hanyar wannan sansani, akan wannan sansani na kan hanya, shine fitari ɗin.
نعم. وكان صفوان بن المعطل.
Shi Safwan ɗan Mu'attil shine wato sahabi na ƙarshe wanda ake barinsa saboda ko kaya sun faɗi ko an yadda wani abu ko wani ya ɓata, shi ake bari a ƙarshe saboda tsari na manzon Allah. Ba kowa haka ake tafiya ba, kowa akwai position ɗin da annabi ke ji. Shi Safwan ɗan Mu'attil kenan, sahabi yardajje wanda bai yi magana da ita bayan subhanallahi dai. Eh.
يسير وراء الجيش.
Shi aikinsa yana towa ne a bayan rindina.
يتفقد دائعة.
Yana babbancikar yasassun abubuwa ko mantattun abubuwa. Yasassun abubuwa, abin da aka yar ko mantattu ko abubuwan da ya faɗi.
نعم.
Kaga kenan zai gamu da Ummul mu'minina.
فلما وصل عندها.
Lokacin da ya zo gurin Sayyida Aisha, ya ganta, daman ya gane ta tun kafin ayar hijabi.
ورآها. نعم، عرفها.
Ya gane ta.
فأناخ راحلته.
Nan ya gane ta za mu amfani da ita. Ko ɗaya kalmar ba za mu kawo ba.
نعم.
Yawa ya gane ta.
نعم.
Eh, shi ne yayi. Yawa da wannan kalmar za mu yi amfani.
نعم.
Saboda akwai gwaran gwangwarasan. Eh.
نعم. فأناخ راحلته.
Take sai ya durƙusar da taguwarsa.
وأركبها.
Ya ɗauki wannan hujjajin ba nauyi kuma tana cike ya ɗora a kai shikenan. Ba ta masa magana ba, bai mata magana ba. Nan munafukai suna jiran laifi. Shi da munafiki duk kyautata masa da zaka yi laifin ka kawai ke jira. Shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma inni a'udhu bika min khalilin makirin aynahu tarayani wa qalbuhu yar'ani irra hasanatan dafanaha wa irra sayyi'atan azaaha. Rawahu al-Bukhari. Yana cewa Allah ina roƙon ka tsare ni daga wanda zai zo da sigar masoyina ne amma makiri ne, makiri ne, mugu ne, zuwa ya idanuwansa suna kallo na kiri amma zuciyarsa tana neman laifina. Aina wutar ya ni wa kalbuhu yar'ani, idanuwansa ne suke kallo na a zahiri amma zuciyarsa neman laifina take kullum. In na yi alhairi in ra'a hasanatan, in gidansa ya ga kyakkyawan alhairi da fana sai ya gum matsayaci. Wa in ra'a sayyi'atan, idan idansa ya ga mummunan abu na ɗaya a za'aha sai ya kwanta gwari, a za'aha sai ya yaɗa. Ya ga alhairi dubu mun yi a Facebook sai ya shiru matsayaci ko lakin ba zai ba, ballantana ya comment. An ayan gashi nan da yawa ko ya ga abu kaza dubu a WhatsApp, ya ga abu kaza dubu a YouTube, ya ji kaza a rediyo, ya ji kaza a talabijin, ya yi shiru kamar da ya ganka ba yana ganin ka wallahi. Duk irin waɗannan munafukan duk abin da yake na alheri wallahi suna gani, suna ji, suna gani sai su kum. Amma a cikin awa 1000 da za ka kunduma kunduman a shari'a ta minti ɗaya, dan minti ɗaya ya sake kunduma kunduman a shari'a masu maiko, to za a iya yanko nan yanzu na sai cika gani. Kuma mun fahimci wannan harkar sadarwar sai mutane sun yi takatsantsan, kada ya zama na amfaninka da kafafen sadarwa sharri, zagi, kasafi, raba kan mutane. Karka yaka halin munafukai ne wannan. Inji sai na Rasulullahi. Eh, wa idza ja'akum min al-khawfi aw menene aza'u bihi, Allah yake faɗa a cikin suratul Nisa'i.
Yaɗa sharri, sharrin munafukai ne, Allah ya kare. So ake idan ka ga alhairi kai maza ka yaɗa, in sharri ne kai ga ƙoƙarin rufewa. Shi yasa shari'a ta ce in mutum ya zo ya samu wani yana lalata da wata mace, shi kadai ya gani ya je ya faɗa, ku daki wanda ya ganin. Ya an ji ya ganin, ya ga ana zinar turmi da taɓarya, sai je ya faɗa, babu shaidu huɗu ko shi ɗin ya gani. Shari'a ta ce in an ji ka gani ku ci ubansa. Gobe in ya sake gani ba zai je ya faɗa ba. In yan ma je ya gayyato wani, su biyu suka gani ba na uku, su ma shari'a ta ce ku ci ubansu. Suna billahi illazi mun gani, a ce an gani amma uban ku za ku ci, wa ce ku je ku gani? Zina kai ba haramun ce zina, shari'a ta ce ku take yan iska. In ma su uku Qur'ani ko ke gaya ma ko wala wani, in ma su uku suka gani, na huɗu an ja gaito shi aka ce kai ka gani tsakanin da Allah, ya ce wallahi na gansa a tsirara. Shi ya gansa tsirara ko ba riga ba wando, a ce to kaga an samu shakku, ku dake su duka. Gobe kuwa sake ai wani nan gaba kace zo ana lalata, ce kai ba zan zo ba. To da amma haka jara'a take so a satarta. To amma yanzu wai mun shagalta laifuka muke nema, wai sa ka kai ba ka da shi, kuma je hankoran ka gano mai laifi, ba ka san a ce babanka ne, ba ka san a ce uwarka ce, ba ka san a ce ƴarka ce ko ɗanka ko wani masoyinka. To wancan annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kaga shi kenan ba imani da yawa. Saboda haka wannan rayuwa ce sai na Rasulullah karatu take nuna mana. Suka yi kwanzagwari aka yaya.
نعم. من غير أن يتكلم بكلمة.
Wallahi tsakanin Saida Aisha da Sayyidina Safwan bin Mu'attal ba su magana da komai ba, ba su jefa wata kalmar magana ba. Amma shi munafiki yana jira inda ba a ganta ba ta ina za ta kullu. Annabi ya zo Madina ya bunƙasa, lamarinsa ya ɗaukaka, ta ina za a kassara lamarinsa da labarin ƙarya. To yau ai hattara dangane da masu yaɗa labarin ƙarya. Mu je karatu.
ثم سار يقود الراحلة.
Ya ci gaba yana zama zagin sai da Aisha yana ƙasa tana sama. Dan uwa ce, annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Ya ci gaba da jagorantar ta.
نعم.
Na'am.
حتى لحق بالجيش.
Har sai da ya zo inda aka yi zango, ana jira sai ina abu zai bullo. Munafiki yana tarawumi. Shi sa Allah raba mu da sharrin munafikai. Allah ya mana maganin sharrin munafikai a cikin addini. Duk irin waɗannan kalmomi na sura adabi a janabi na manzon Allah, in mutum yayi kawai jefa shi jam'iyyar munafikan farko, jikokin jikokin su ne. Na'am.
فاتهموها بصفوان.
Sai munafikai suka ce, a to da wa suka dawo? Ai da Safwani ne. A ko da mun ji dama ai akwai kullalliya a ƙasa. Shikenan suka dora suka hallaka. A jefi gidan annabi da wannan.
وتولى كبر الإفك عبد الله بن أبي.
Wanda ya zama kanwa uwar gami na wannan ifki shine Abdullahi dan Ubay dan Salul. Dama ba shi ya taɓa mutuncin annabi ba. La yarjana ila madinati la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu. Shi bai tara mutanen Madina munafikai a daina kawo abinci gaban da'irar annabi. Sahabbai muhajirai yunwa ta kore su daga Madina. Inda ka samu munafiki marowaci ne. Duk wanda ka same shi da sharrin Yahudawa marowaci ne. In kaga an mori kuɗin sa a harkar banza ce ko harkar mata ko harkar wasa ko harkar barna, nan za zai dinga sufan sanin ɗin barna. Ina gaya ma wannan yana daga cikin halin munafikai, rowa. Mumini ba marowaci ba ne. Mu je karatu.
رئيس المنافقين.
Jagoran munafikai, shugaban ƙasar munafikai shine ra'isu, ko shugaban duniya na munafikai, ba ma ƙasa ba za a kira shi, shine ra'is.
وكان الرسول صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
بين مصدق ومكذب.
bai gaskata ba kuma bai ƙaryata wanda ya kawo wannan labari ba, sai zai jira Allah. Wannan usulubi na hikima kenan. Shi annabi Allah yake jira, kuma hakan ta nuna shi ɗan saƙo ne daga Allah. Eh, mun karanta a karatun sama ya shawarce sahabbai da yawa don suka ce ba abin da ya sami iyalanka sai alheri. Suka kyakkyawan fata. Shi sa da an kawo labarin mutum yayi kaza kaka gaskata, kai sa ido daga mai kama labarin munafunci.
In kana karɓar kowane irin labari zaka ji kunya. In ja'akum fasiqun, dama Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Ita ma wannan sura madaniya ce, ita wannan suratul hujurat, surar gidan annabi, har ɗakunan annabi Allah sai da ya kawo sura. Saboda haka bai gaskata ba manzon Allah, ya tsaya ya tawakkufi akai, sai da Allah ya kawo ayoyi tili a cikin suratul nuri, wanda in mun zo karatun sama ayoyin suna nan cikin nuri laƙe.
Lamma ushi'a anha.
Yayin da ushi'a aka yada, aka yi kwarmato aka yada, la yallam tara munafiquna wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila. Duk daga munafiki dan kwarmato ne ɗan kaɗan, kaman attaruhu ne a cikin girki, ɗan kaɗan sai ya gallaba abinci. Inda ya gansu cara, ko ba sa yi cara ihu, shi sa za ga gwamnatoci ma kawai irin waɗannan take yan jaraba a ba su saboda a zauna lafiya. Ita kwatin kiya sai haƙuri, rago sai haƙuri, amma ɗan akwai fitin da an danne shi kafin a lauga maza wuka ya tara ma duniya. To sai yan awaki ne. An gane yan awaki? Kowa.
Hatta nazalat ayatu bara'atiha.
Har sai da Allah yake kubutacciya ce. To amma har yanzu fa wasu Allah ma ya sauka ba zai yadda ba. To ina mutum ya sa kansa? Kaga ashe da annabi suka yi tafiya zuwa ga Allah. Farko sai a taba sahabin annabi. To kana taba sahabin annabi da sharri, sharrin zai tafi gurin annabi. Daga nan sai ya tafi gurin Allah. Yanzu matar manzon Allah aka taba, da sahabin annabi aka taba a sharri. To wa aka taba? Annabi aka taba. Sai Allah ya shigo ya ce ba a yi ba, kuma wasu yanzu ba su yadda ba. Akwai fa masu ɗaurawa karya bakin kyalle ce na sai da Aisha ce, suna nan ɗa'ifa ce. Allah ya daɗa kunyata su. Yawwa. Shi yasa komai kankantar alamun irin waɗannan na gansu za su ratse mu mutanen Shehu Ibrahim, sai in tsaya tak in ce ba ruwana da su. Duk da yaran da za ka yi da itsilahin ku, mun san itsilahin irin waɗannan suna nan da yawa, mun san itsilahin su. Duk abin da na ga take-taken ka so kake ka nuna min kin sahabbai, ka nuna min shiga sharrin nan da aka yi, ba ruwana da kai. Ka je kai harkar kan harkata, ni musulmi ne ɗan Tijaniya, ɗan faila Shehu Ibrahim, kuma na san manufar jagorori na. Manufar jagorori na san annabi da sahabbai gaba ɗaya, da iyalan gidan annabi Muhammadu gaba ɗaya, da girmama matayen annabi gaba ɗaya. A hirka waro wani Ahlul Baiti kake zallakewa a kansa dan ka ci mutuncin sahabbai, ba ni ba kai, ba ni ba kai. Ko ka ɗauko wanda daga cikin yayan annabi namiji ko mace kace iya shi kaɗai kake so, kana ta zallakewa, mun ganka kifi na ganin ka mai ga koma. Ai haka haka muke a raye. Ko aibi ka kawo na ga ka zallake kana ta wannan rubuce rubuce kaza kake, ko ka rubuta a masa sai na tsaya tak. Ce to wannan da jahilci yake ko da sani ke, dan wanda jahilci yake. Saboda haka muna gaya wa ɗan kusa da nesa, in za ka yi al'amuran ka to mu tafi gaba ɗaya. Wa ma liya illa ahmadun wa sahabu. Eh, an gane karatun nan? Yawa.
Hatta nazalat ayatu bara'atiha.
Ayoyin kuɓutar da ita da wanke ta suka sassauka.
Bi suratin nuri.
A cikin surar haske, a cikin surar haske, dan haske in haske ya zo wanda ya shiga duhu shi ya jawo shi. Sa Allah ya sa wa surar haske, saboda akwai Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun. A cikin wannan sura Allah ya wanke sai da Aisha, ya daga darajarta, darajarta ta wanzu ila yawmil qiyamati. Wanda bai yadda ba shi ya hallaka, dan ya karyata Allah. Eh, ya karyata Allah. Kaji yanda aka yi.
Fa kharaja ar-rasul
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fito ya ba ta labari, ya ce albishirinki Allah ya kuɓutar da ke, innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum.
wa basharaha
Allah ya fata fata da su da ire-iren su. A kiyaye sharri. Eh.
Wa amara bi jalli man sarraha bil ifki.
Duk waɗanda suka yi kwarmato annabi ya ce a dake su.
80 jaldatan.
Bulala 80 ta wannan aka yi musu. Ko sahabi ne mutum sai an dakar dan a tauna tsakuwa saboda aya ta shiga taitayinta.
Wa kanu thalathatan.
Su mutum uku ne.
Wa hum Hamnatu bintu Jaysh.
Su ne Hamnatu yar Jahash, yar uwar Zainab ce, binti Jahsh. Sahabiya ce, amma sai da shari'a ta dake ta saboda a kiyaye gaba.
Wa Mistahu ibn Usasa.
Da Mistau ɗan Usasa, yaron Sayyidina Abubakar, wanda daman ka guji sharrin wanda ka kyautatawa. Sayyidina Abubakar ne yake ciyar da shi, yake shayar da shi, yake tabbatar da shi, ya ba shi gurin zama, ya masa komai a gidan Sayyidina Abubakar yake. Amma da sharrin ya zo sai ya kwarmata, saboda to da yawa wani zai zo jinka ya liƙe ya ci arzikin ka ya ɓata ka, kar kai mamakin ka ga haka a rayuwa. Aka dake shi, shi ma Mistau.
Wa Hassan ibn Thabit.
Da Hassan bin Sabit, shi ma ya shiga cikin wannan gararar, an masa hukunci kuma. Kaga dai sahabi ne yardaje ne, wanda annabi ne yake dora shi akan mumbari ya kirari ga annabi, kuma annabin ya yarda da shi, Allah ya yarda da shi, amma tunda ya tsallaka wani jallayi, wallahi sai an dakar. Kuma sai da aka dake shi kuma, radiyallahu anhu. Ayo alaga wata ai ganin ido baya hana cin kai ko? Ai kaka su haka sa suka ce wai ka ɗauko kifi za ka kai wai idan nan ko kuma kan akwai an daba, ganin ido ai baya hana cin kai. Zartowa kai saboda yan gaba wanda annabi ya daga shi, ya daga darajarsa, ya fifita su, kuma ta fifitu a hadisai ingantattu, amma tun da tsautsayi ya sa ya faɗa can, ai akan yi abu ne da wasu saboda abin ya zama wato ganin buzu a masallaci ya ishi tinkiya tsoron Allah. Kaji yanda aka yi. An gane? Yawa, musamman Hassan hadimin annabi ne, sha'irar Rasulullahi ne, amma tun da tsautsayi ya sa ya shiga cikin haka, to sai aka yi hakan. Allah ya ƙara yarda gare su. Su Allah ya yafe musu. Ai wannan koyi duk wanda aka yi hukunci a shikenan an yafe. Wanda ya buya, kaga ai shi jagoran an masa to dan wuta ne, yana fiddarkal asfali minan nar ne shi wanda ya jagoranci sharrin. Wane ne? Abdullahi dan Ubay dan Salul. Ai shi ba masa bulalan ba, tasa tana can, waɗannan kuma an wanke su, su yardaddin Allah ne, sunan su radiyallahu anhu. Saboda duk wanda ya abin da shari'a za ta yi masa hukunci, in ta masa hukunci, to fai an wanke shi ne, shi wanke aka yi masa. To kaji yanda aka yi. Allah ya tsare bakinmu, Allah ya tsare tunaninmu. Kuma kira ne ga waɗanda suke social media a yanzu, alhairi ke sharri. Social media muna maimaita ta, alhairi ne tili, kuma wallahi akwai sharri tili. In dai zaka ɗauki labarin gutsuru ma da faɗin abin da baka da tabbas ka yaɗa, to kana cikin matsala. Wata rana zaka shiga cikin garari, Allah ya kare mu. Sannan su kuma waɗanda suke ganin wane yana alhairi, ka yaɗa alhairinsa, kada sai ranar kuskure ɗaya sannan zaka yaɗa, nan ma ba kyau, Allah ya kare mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.